Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo kuka saba. Yau ni Musbahu Kano, gashi Allah ya kawo ni ziyara, wato na zo har garin ƙarƙashin jagorancin Ali Macedi da shi da Ahmad Makera. Yau Allah ya kawo ni na zo wato har garin Makera, za mu tattauna da wato kamar yadda kuka ce, ko da ke dai kafin ma in yi jawabi zan fara tambayar sunan shi, kuma Allah da duk masu saurare wasu ma maybe a haka yanzu suna ganin sun san kowaye, amma kafin ya faɗi sunansa, na gida ina so ka yi mana jawabin sunanka da farko.
Sunana Mahaukacin Cica ɗan Audu.
Na'am. Akwai sunanka na gaskiya na farko?
Ni Muhammadu Lawali nake.
To, Muhammadu Mahaukacin Cica. Wato wanda dai duk suka san cewa a lokacin da aka yi wasa wasu sun riga sun san wannan fuska, wasu kuma ba su santa ba. Wato Mahaukacin Cica, a farko kafin mu je ko ina mu fara magana, ya aka yi ka samu wannan suna na Mahaukacin Cica?
To, ainihin samun sunan ga na Mahaukacin Cica daga wurin dambe ne.
Na'am.
Ina da mai gida wanda aka ce ma Cica.
Na'am.
To sai na tsakar dambe sai ce shi ni a shagona, shagon shi nake. Kaji mafarin da an ka samu wannan sunan.
To, Mahaukacin Cica, ainihin ka ɗan wane gari ne kai?
Ni a cikin garin Kano ma an ka haife ni.
A cikin garin Kano?
Kano ma.
A cikin garin Kano ma wace jiha kenan?
Jihar Maru.
Jihar Maru. To jihar Maru za mu ce jihar ne, jihar Zamfara kenan. To yanzu a ina kake da zama?
A yanzu tana cikin garin Makera.
Kana cikin garin Makera. To a lokacin da ka bar harkar dambe, yanzu misali ka dawo wannan gari da zama, kake zaune a wannan gari, akwai wata sana'a wacce kake yi?
Eh, ina sana'a, ina sayan shanu, ina sayan ƙananan dabbobi, kuma ina sana'ar fawa.
Na'am. To yanzu misali za ka iya tuna lokacin da ka bar harkar dambe?
Eh, gaskiya ina tunawa.
To kamar yaushe ne?
Da zan Allah so na kai shekara 45.
Shekara 45.
Da barin dambe ba.
Na'am.
To tun garin gado bai yawa ba.
Na'am.
Eh, tun suna cikin dajin shi. Gida bai ko uku ba ko biyar ciki.
To me yasa ka bar harkar dambe?
Saboda lokaci ya yi.
Na a bar shi. To da ka bar shi shine ka kama sana'ar?
Na kama sana'ar fawa, ina fawa, ina kuma sayan dabbobi, shanu da ƙananan dabbobi, awaki, tumaki.
Na'am. Malam Muhammadu Mahaukacin Cica, a lokacin da kake dambe, wani abu ne wanda ba za ka taɓa mantawa a harkar dambe ba, wanda ka haɗu da shi na jin daɗi ko rashin jinsa?
Eh, akwai su ƙwarai ko da yawa.
Na'am.
Kamar na ɗaya dai na yi dambe ni ji daɗi. Inda na yi a kan shi an ban yarinya. Kuma sha'anin dambe.
Na'am.
Dan ko ka biya kuɗi ka yi komai, inda an ka sata an ka baka abu, ai kaga kamar an baka shi kyauta.
Gaskiya ne. Wato ita ce matarka wacce kuke tare da ita?
A yanzu.
A yanzu kuma Allah ya ba ku zuri'a.
Haihuwa sun yi 10.
Na'am. To bayan wannan misali, daga lokacin da Allah Ubangiji ya sa aka baka wannan mata, kuma Allah Ubangiji ya sa yanzu Allah ya baku zuri'a a tare da ita, wani abu kuma wanda ba za ka manta da shi ba a cikin filin dambe wanda ka sani ko kuma wanda misali ya faru da kai?
Eh, to abubuwa kala kala na, kaga dai akwai inda ni dambe ya ban shawa ne ni ji daɗi.
Na'am.
Babu kamar damben Kano da man ka zo.
Na'am.
Lokacin Mati a Lagos ya dame ni mai dambe da shi, kuma bai imin. Na yi na yi a bari mai dambe shi a Lagos an ka kiya. Ni uwayen gida na ce so ne mai dambe da shi sun ka kiya. Ana nan sai kowa ya gida sallah, babbar sallah, kowa ya gida, ni kusa ni ƙi zuwa gida. Sai ni zama Lagos. Sai da sallah ta gabato sauran kwana 3. Su kuma su Mati sauran su Aure Kila ne, su Kallama Kalla Shushana ne. Su waye dai sun kwaso sai sun kawo Kano. Ni ku daga can sai na hau mota sai ni Kano.
Na'am.
Sai na same su Kano. Lokacin an buɗe Gwauron Dutse tana sabon buɗinta.
Eh. To ya damben ku ya kasance kai da Mati?
Yawwa, a wannan Kano ɗin nan ne mai mugun kashin da ƙilan har koma ga hannun Allah bai zai manta da shi ba.
Kisan da kai wa Mati?
Eh, shi ana farko na fara kashe shi a Kano. A nan Gwauron Dutse.
Na'am.
Da kashe ne mai Allah sosai da kusan sati 3 bai hito ko cikin ɗaki bai hito ba.
To banda wannan kisa da kai masa, kun ƙara yin wani damba da shi bayan wannan kisan?
Ƙwarai ko, ƙwarai, ba guda ba. Dan kisan ne mai Allah sosai 12.
Ya yi kisa 12.
In Allah so ni bai kasan ko guda ba.
Bai kashe ka ko guda?
Ko guda.
To da kai masa wannan kisa duk a kusan gari ɗaya ka masa ko gari ne daban-daban?
A daban-daban ne.
Na'am.
Na mishi Kano, na mai a Lagos.
Na'am.
Mun zo a Kaduna na yi, a Katsina na yi. Nan dai wajen wanda ba mu abin ga dambe da shi ba, amma dai jihar Kano ɗin nan da wajen Katsina nan.
Mahaukacin Cica, a baya a labari ake cewa duk inda za ku taka dambe, in dai mutum aka ce hagu ce ba ta baka wahala. Me ya sa haka? Wannan lakani ne wannan ya sa haka hagu ba ta baka wahala a dambe?
Eh to iyawa ne, ka san komai na da iyawa. Don duk abin da ka lakance shi to bai zai wala da kai ba. To na iya hagun hagun ko wace iri ta zo gaskiya sai dai ɓacin rana, amma da wuya ta hishe ni. Gaskiya dan ina dambe in ba hagu sun kai 100 to ni gani ka abinci na ne.
To yanzu Mahaukacin Cica, a lokacin da kake dambe a wannan gari ka fi taka dambe, wanda garin da ka fi jin daɗi a harkar dambe?
A ka gani gaskiya a Kano na ji daɗi, a Lagos na ji daɗi, a Katsina haka, a Kaduna a haka, Sokoto wa uba, Zamfara haka gaskiya. Da ni eh gaskiya. Dan masoya da muke da su gaskiya alhamdulillah. Har gobe da nake ni ba mai zuwa yawo ba ne irin haka kowa ya gani ne. To Allah fa ni badan mai kuma sai zan zuciya ta ta ga yawo.
To yanzu misali a harkar dambe da ka riga ka bari, akwai 'ya'yanka wanda suka taso suka gaje ka harkar dambe?
Eh to gaskiya ina da 'ya'ya. Don 'ya'ya na maza ba su da lafiya. Saura duk mata na kuma duk suna gidan mazajen su. Wanda Allah ban su yanzu ƙanana ne ba su ma ƙosa ba.
Na'am.
Eh ina da yaro biyu maza, amma duk saura duk mata na suna gidan mazajen su.
Malam Muhammadu Mahaukacin Cica, a tun daga lokacin da ka bar dambe, akwai wani abu da ke ɗan baka sha'awa a harkar wasan dambe?
A wasan dambe? To ba ta babu, inda ka san shi sha'anin wasa a bangana. Amma ni dai gaskiya yanzu damben da aka yi ba bai tan sa ga zuciya ta in sa shiga ciki ba. Saboda eh to damben da aka yi ba wani dambe ne aka yi ba.
Gaskiya ne. To Mahaukacin Cica, a da inda ake dambe ko kuka yi madarar dambe a iya dambe, kuma yanzu dambe da ya canja ya zamani, kuma sai yanzu ga dambe sai ya zama kuɗi yanzu. To da ya zama kuɗi da ake samun arziki, kana ganin cewa ko da wani lokaci baka sha'awar ka ce to yanzu ga dambe ya zama kuɗi, tunda kuma gashi yaran mu ba mu so su yi wannan ba, ko kuma yaran mu ba su taso suna yi wannan dambe ba, a ranka baka jin dan sha'awar cewa da a ce da hali zaka iya dan komawa ko a kiranka ka shiga cikin filin wasa ne ka ji an ma kiɗa ka fito?
To gaskiya akwai gujen kunya, don saboda ni da ta wani dubban dambe duk da yawo ba ni zuwa. Balle har je wani ya gani ne. Ka san akwai masu ko sun bar dambe su dan yawata ba sunan da yan dambe ba sunan da yan dambe. To ni Allah ya hana in je irin wannan. Ba tsare sana'ata, zan ci da gidana, zan ci da iyalina. Ina asira Allah. Ba zan je ba saboda yan dambe yanzu in ka bi su walakanci ƙasa da sama.
Na'am.
Wanda bai san daraja abu ba shi zai walakanta ka.
Gaskiya ne.
To shi sa Allah sa ni hikan zuciyata da ni bari kuma ni hankula.
Na'am. Akwai wasu wanda a misali a ce suke dambe a da suna da sha'awar cewa bari mu buɗe gidan dambe mu dinga yi mu zama kamar mu ne masu gidan damben. Kai a ranka baka sha'awar haka?
Eh to ko da ina sha'awa a nan dai nan kaga ba zan iya ba.
Na'am.
Kuma akwai wanda ya taɓa nema na ni ce to ni gaskiya ban ce ba zan iya ba. Ina nesa. Balle har in taso in je can mu zauna wuri guda mu yi wannan sana'a. Kuma sai na ga kalar yaran yanzu ba masu ɗa'a ba na. Ko ba ka ba?
Gaskiya.
In akwai ɗa'a to duk ko da ka bari kana zuwa ka ci arziki, ai arzikin dama ba wani abu bana ga yanzu. To amma da ni ga babu ɗa'a, ba mutunci, ba biyayya. Shi zane ko a nan garin ma an yi dambe wallahi na ƙasa da ƙasa an yi, amma ban taɓa sa ƙawata ta ba.
To me yasa baka je ka leƙa ba?
Ka ganin da gidan dambe ne gashi na. Wallahi ban taɓa ido na eh sai dai in biyo in tuwa ta gida na in shiga ta.
To me yasa ka ji abin ya fitar garin?
So haka ne Allah ya kwanta. Ka san abun ka bari Allah ya taimaka maka ka bar abu kuma shikenan sai ga abu ne ya ta zuciyarka.
To yanzu Mahaukacin Cica, me za ka ce wa wa'inda su misali a ce yanzu ko kun bar wannan harka kuma su suna kan kai suna yi, wace shawara za ka ba su?
To shawara ba abin zan ba su da Allah dai su riƙa masoyansu da mutunci. Idan an ka ce mai gidanka ya ce ka ba abu, to sai ka hankula ka bari, ko da an ci zare hanka ne ya ce wani ba abin nan, masoyanka sai ka ce to na bari. Kaga in ka bari nan ya ka daɗi shi ya ji. Sannan kuma ka ce kai za ka yi, to kaga ne bai daɗi ba. Inda mun lokacin muna yi da mai gidan ya ce wani ba abin nan, to Allah so muku mun bari. Ko kuwa ni je ka yi abin nan, to gaba gaɗi za mu je mu yi shi. Da ba wanda tamba ba za mu je mu yi. Amma yanzu yana yanzu ko ka ce.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, wato ni Musbahu Kano, gashi Allah Ubangiji ya sa na tako wato wannan gari na Makera, kamar yadda kuke gani da ni na Muhammadu wato Mahaukacin Cica, kuma mun dan tattauna da shi sakamakon cewar banda ma duba da yanayin lokaci, kuma shi ma mun zo mun same shi akan sana'arsa, yana yin sana'arsa. To ba don haka ba wannan hira da kun ji ta za mu ɗauke ta ta ɗau tsayi sosai akan wannan lokaci. Saboda haka yanzu za mu ɗan bashi dama ya je ya ci gaba da kan harkarsa kafin Ubangiji ya ikonsa wata ran inda rabon za mu kuma dawowa lokacin da za mu same shi mu zo mu zauna sosai mu zauna a wannan lokaci. Yanzu a ƙarshe, kamar yadda wanda suka yi mun jagora muka dawo muka ɗau muka suka rako mu muka tako, wato kamar Ahmad Makera da shi da Aliyu, su ma muka zo wannan guri suka halarci a wannan guri. Ahmad Makera, me za ka ɗan tofa mana a wannan guri da muka zo karko mu muka ɗan shigo muka tattauna da Mahaukacin Cica?
Alhamdulillahi, da fatan kowa na lafiya ta ƙoshin lafiya. Ni dai ni ne sunana Ahmad Makera Gurma da kuma na ƙasa ga baki da wanda ya san duk wanda aka ce Ahmad Makera.
Alhamdulillah, yanzu hira da muka tattauna da ni da Malam Muhammadu wato Mahaukacin Cica, wanda kuka san shi a baya, wanda suka san lokacin da ya jarumta ya buga harkar wasan dambe, kuma yanzu gashi Allah ya sa na zo na same shi a garin Makera, muka tattauna wannan hira da shi a kan harkar wasan dambe wanda ya bari. Malam Muhammadu, ba abin da za mu ce mun gode, Allah saka da alkhairi.
To amin summa amin.
To akwai mai gidana kamar wanda na ma magana, wato mun kai la mai ɗaukar hoto, wani sako zaka ba shi?
Man kada sai ina gaida shi kuma ina gaida shi, kuma wanda mun ka zama da shi lami lafiya lau, Allah tabbatar da alheri. Ni ma na gode tsakana da shi, ba faɗa ba faɗa dai sai harka arziki tsakana da shi.
Na'am.
Eh, ni ma na godiya gare shi wallahi, kuma ina gaida shi sosai sosai.
To shikenan, insha Allah rabi, kamar yadda ka faɗa, in Allah da sako za mu zai ji kuma in Allah da.
Insha Allah.
To masu kallo.
Ya ga mai hotuna na da na barori ne. Turo min su.
A turo ma hotuna.
Da abina.
To shikenan, to ba matsala. To ai kuma gashi kai ka ce ko da sha'awa baka sha'awar ka taka filin wasan gidan dambe, ballantana mu ce wata ran za a shirya dan gagarumin abu haka ka je a dan buga ganga.
A'a, irin wannan kamar an ka neme ne in je in ga jama'a, wannan ba matsala, ai an neme ka ne.
Gaskiya.
Amma ni na son ra'ayin kai na in tashi in tafi. A'a, ba zan je ba.
To Malam Muhammad, yanzu kamar nan da kake a nan garin, sai aka ce bari a zo a samu a buɗe ma gidan dambe nan kana kusa, ya kake ganin wani abu, zaka karɓe shi?
A ina karɓar shi muna. In dai ai ba abin da karɓa zan ni ma ina da wanda zan hannuntawa ko da wani abu abin nan ni dai ga ni dai ni ake jiki ina hankuri in ɗauka. Kuma abin da bai ƙarfi na ba ina tsaya a yi. Wanda ya ƙarfi ne kaga ba zan yi abin nan ba. A wannan ba matsala. Sa'an ɗan wasa sai ɗan wasa, kuma sannan shi san ciwon ɗan wasa, shi san daɗin ta.
Gaskiya ne.
To kaga ko da an hana ta irin wannan ina yin tsaya in riƙa.
Tambayoyi baya da yanzu da suka zo, akwai za mu fara da Garban Taka Lafiya. Me ainihin dambanku da Garban Taka Lafiya, ya dambanku yake kai da shi?
To da mu da Garba Takalafiya akwai ni dambe sosai da shi.
Na'am.
Kuma ka san shi mu wasan mu san muna wasa ba wani ko da an yi dambe an yi kisa ba wani gaba ba wani kuma ka zo kana hushi da wani na wasa ta. To gaskiya dan mu da Garba mun yi dambe sosai.
To kamar nawa da nawa kuke da shi a kishi?
To gaskiya ni na kashe shi bai kasan mu domin Allah. Eh, ni na kashe shi.
Kamar kisa nawa?
Na mai kisa 5.
Na'am, kisa 5.
Eh.
Kai mai.
Eh, babu ko Ayo.
Bai taɓa bige ka ba. Eh. To saura shi wannan Altine shi ma da suke tambaya, shi kuma ya kuke damben ku da Altine?
Shi Altine, domin Allah, Altine min kisa biyu.
Na'am.
Eh, ni mai guda.
Eh.
Domin Allah.
Wato 2-1 kuke da shi.
2-1, eh, shi ya man biyu, ni mai guda.
To a wane gari ya ma?
To haka san dai Sokoto. Sokoto ma ne ma yaman su.
Duk a Sokoto ya ma biyu, kai kuma naka ina kai mai?
Ne kuma Birnin Kebbi.
Kai kuma a Birnin Kebbi kai masa.
Eh, Birnin Kebbi.
Eh.
Ne kaje shi.
Shi kuma ya kuke shi ma da shi?
Matankari shi kuma kisa biyu ne mashi yamin guda.
Kisa biyu kai masa ya ma guda.
Eh, shi ma a Birnin Kebbi.
Eh.
Allah so shekaru da aka a Birnin Kebbi State.
Eh.
A shekarar nan muka yi wannan damba.
Eh.
Ni mai kisa biyu ya min guda.
Kisa biyu kai ya ma.
Eh.
Kai ne kai mai biyu ko shi ya ma?
Ni mai biyu.
Eh, shi ya ma guda ɗaya.
Min guda, eh.
To shi ma a wane gari ya bige ka?
A nan Birnin Kebbi.
A nan Birnin Kebbi.
Eh, shi ma a can.
Eh.
Eh.
To shikenan, alhamdulillah. To masu tambaye yawa sai Reza shi ma yawa, shi ma ya wasan ku da
Reza kan wajen kisa wajen da ni mashi.
Reza kisa biyar kai mai.
Eh.
Shi ba bai taɓa bige ka ba?
Bai taɓa ba.
To kisa biyar ɗin nan duk a wane gari kai masu?
Sokoto da wajen Jega da Yawuri na kashe shi.
Duk a nan ka kashe.
Eh, sai shi kuma wannan shekare.
Eh.
Shi kuma shekare wajen kisa, Allah ji kan musulmi ya da ya rasu.
Eh.
Wajen kisa wajen 12 ne mai.
Kisa kusan 12. Shi kuma ya ma nawa?
Ko guda.
Shi ma ko guda.
Ko guda.
To wannan kisa 12 a ina na ina ne yafi yawa?
To inda yawa tsakanin Jega da Sokoto. Dan lokacin ba su san su to a mutai su kudu ba.
Eh.
Ya kamata su Sokoto sai mu koma Birnin Kebbi, Argungu, ya ka sasan shi kenan.
Eh.
Wuri abin da mun san wuri guda, uwa guda uba guda.
Na'am.
Dama sai dai mun dawo jihar Sokoto muka rabawa.
To idan kun je kudu dama to duk haɗewa kuke gabaki ɗaya kuna wato wannan yankin Eh.
Arewa, su waɗanda kuma suna kudu.
Suna kudu.
Eh, ka je da abin yake.
Eh.
Kamar su Mati, su Aure Kila, su Sanan Kalla, su Kalla Shana, su Dan Cana, su mai gidan sama, su ga su nan dai. To kan duk can ɓangaren suke.
Duk can ɓangaren suke.
Eh, su Dogon da Kida ka.
Na'am.
Kan duk can wajen ɓangaren su guda.
Eh.
To da su muka dambe.
To yanzu ya damben ku da Ɗan Cana fa?
To dan mu Dan Cana gaskiya dan mu Allah bai kuta mai dambe Dan Cana ba. Dan mun tashi dambe da shi Allah zai bai kwanta ba sai ga ce mun ka daura auren shi a Kano. Wani aka yi Kisgadi. To daga Kisgadi da aka wace sai mun kamar da mu Goron Dutse. To kawai ban dan mu kenan sai Allah ka mai matsala hannun nan kuma da ya buga sai ce shi sai ce to dan bai shi yanzu kawai sai dai abin nan.
To a wannan lokaci da
Dogon da Kira ka, su Mati, su Dan Cana, su Kalla Shushana, Su Sanin Kalla, su Wada Hadeja, su Sanin su Mati da su gashi nan su Sala Sakwaya.
Kalla Shushana. Eh. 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 Eh.
Akwai su Haruna Gada Boye, su waye ga su dan dai yan damban.
Malam Muhammadu, duk wayannan wanda ka lissafo a cikin su wane ne wanda ba za ka manta ko yana bin ka wani kisa a cikin su ba?
Gaskiya babu.
Babu.
Babu gaskiya.
Dukan su wayannan yanzu inda za a biyo layi a irga kowanne a ba akwai bashi kansa.
Gaskiya akwai, babu gaskiya. Dan ne ga lokacin gaskiya ban ce ni ban san wani duka kama ni ba sai da ba ni san zan duka. A Kano mun kai wani dambe. Ne Sanin Kalla. Ya bige da wani dafi. To gaskiya don Goron Dutse lokacin muna Kurna Asabe. Kasan ko tsakanin Kurna Asabe zuwa Goron Dutse akwai nisa.
Akwai nisa.
To wallahi a ƙasa baka zakkuwa. Lokacin ba mota. Muka taso wallahi da dukan ya kama ni. To shi bugun nan na daɗe ina jin shi gaskiya har sai in bugun ya kama ni sai na riƙa shi.
Eh.
In bugun ya kama ni sai na riƙa shi.
Eh.
Wallahi mun ka taso mun ka zo lokacin marigayi mai hore gira gida ne muke. Mun ka zo dukan nan bai suke ni ba. Kayan dambe na ma gaba ɗaya na manta da su, na ɗauko dogon wando sai nasa. Sam na manta da su. A can dare ya misalin ƙarfe 11 na dare sai je ko na gane ɗan maru ga jikina. Sai ce wai, sai ce mai gidanmu wai ya an kai wai damban ka ko yau ya an kai, sai ce me an kai, sai ce wallahi damban nan gaskiya gashi na ruɗe kakin dambe na ga saka jikina ban cire ba.
Baka cire ba.
Eh. Sai ce wani wallahi to baka faɗi ba amma ka an je waya.
Saboda azabar duka.
Saboda azabar duka wallahi. To ka nan mana gaskiya na ji wuya. Na biyun shi ko sai rini nan ƙauyen Mabara ne.
An kai ma wani bugu. To da ƙarina wallahi wuri biyu can gaba ba na biyu sai sun ka fita. To su adamanin na taɓa wannan na sha waya ba ni mantawa, ban fara ba amma na ji waya.
Su ne wanda ka sha wahala wanda baka mantawa da su. Eh. To akwai wani ɗan dambe wato wanda muka yi hira da shi da yawa a baya, mai bi za ka san shi, wato Sha'aibu Shawo waken gizo mai gaggawa.
Ya na san Sha'ibu.
Ka san Sha'aibu? Ya Sha'aibu, ya yanayin kun taɓa yin wasa da Sha'aibu?
Sha'ibu mu taɓa yi dambe da shi ba gaskiya.
Taɓa yin dambe da shi ba. To amma ina ji kun zauna guri ɗaya kuma duk ka ganin wasansa, ka ga yadda abin yake.
Insha Allah wannan gani.
Eh.
Sannan ka ga lokacin su Sha'ibu duk suna baya gare mu.
Mhm.
Gaskiya suna baya gare mu.
Eh.
Amma suna iya yi ba inda muka yi su yi.
Eh.
Akwai da za mu yi ba su iya yi. Ka je da muke su.
To na'am.
Eh.
To shikenan, a masu kallo, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo mun tattauna sosai sosai, kun ji a kan wannan hira da muka taɓa tsakanin wato a bayanin da muka yi akan tambayoyi akan 'yan dambe kala kala, duk kun ji, kuma insha Allah rabi za ku fuskanci duk wani kake so za ka yi.
To tambaya ta nan, akwai damben Garban Taka Lahiya da Mamman.
Na'am. Na'am. Eh.
To mutane suna kuce-kuce kan damben Mamman da Garban Taka Lahiya, kamar kisa nawa ne tsakaninsu.
Na'am.
Shi tun da shi Masta Mahaukaci cewa duk gaban shi ake wannan abu.
Eh.
Muke son to ai ya dan fahimtar da mu ko ya gaya mu duniya.
Tunda a gaban sa to ba matsala wannan insha Allah rabi, tun daga mu gashi bara mu yi dan titbe shi mu ji.
Eh, wai.
Wato masta, akwai damban Garban ta wato Mamman Raba Gardama da shi da Garba Taka Lafiya a lokacin da aka buga wani wasan, ko Allah zai sa ka san wani abu daga cikin wannan dambe?
Gaskiya daddan man za a yi gaban ido na za a yi shi.
Na'am.
Duk wahalar da za su yi gaban ido na za a yi shi.
Na'am. Na'am.
Sannan kaga dai na farko kisan da Mamma ya faru a Garba. Ka ga mutum lokacin ya waƙa ya sa an je asibiti.
Babu gado.
Ai yawa. To wannan kisan da yawa Garba, kisan nan ya ɓace domin Allah a Sokoto an kai wannan damben nan gidan stadium.
Na'am. Eh. Na'am. To banda shi misali da ya yi masa wannan kisa, shi Garban Taka Lafiya bai yi masa makamancin wannan ba ko kuma bai bige shi ba?
A ya shi Garba ya kashe Mamma, domin Allah ya kashe shi.
Eh. Eh.
Ba yana da tsakanin su kisa biyu da uku suke.
Kisa biyu da uku, waye yake da biyu?
Muhammadu ya an kawo biyu, shi kuma Muhammadu yawa Garba kisa uku.
Ok, Muhammadu Raba Gardama ne yau.
Kisa Garba mai kisa biyu.
Na'am.
Garba shi sannan
To shine dai wanda aka yi a gaban ka wanda ka gani.
eh, amma duk wanda aka yi gaban ido na kan shi.
Eh. Na'am.
Sai dai a yi kare jini biri jini.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba.
Eh. To, alhamdulillahi masu kallo, kamar yadda kuke gani, duba da yanayin lokaci, shi ma mun zo mun same shi akan sana'arsa yana yi, kuma muna so zai koma kan sana'arsa in Allah da.
Amma
Kamar yadda kuka ji a baya mun yi magana, za mu samu lokaci wataran in muna raye, in Allah da za mu taku a wannan lokaci insha Allah rabbi. Ni Musbahu Kano YouTube a garin Makera, Allah ya kani wato gurin Muhammadu wato mahaukacin cica, mun tattauna da shi akan harkar dambe da ni da wato wanda ya jagora kamar in ce Aliyu, shi ma muna tare da shi da Ahmad Makera Sukar Kono, nan har cikin garin Makera muka shigo. To duk mun gode. Ya sunanka? Eh?
Abdul.
Sunanka Abdul? Abdul, kana so zaka yi dambe Abdul? In ka girma? Eh? Zaka sai yi magana.
Dan.
Zaka yi dambe? Eh?
Eh.
To an kai dambe, ka san dambe ana naɗa zare haka a hannu. Kana so zaka naɗa? Zaka zama jarumi? Eh, kai ma kai dambe? To masu kallo, kamar yadda kuka gani, wato wannan za mu ce kusan dan auta ne a gurin Malam Muhammadu wato mahaukacin cica, wato wannan dan yaro da muka tattauna da shi, shi ma gashi ya dan fito mun dan yi magana da shi, tun dai da manya-manyan 'ya'yan nasa kusan mu ce mata ne dai suna gidajen aure. To amma ga wani dan autansa nan, wato shine an namiji dan ƙarami, kuma muka dan tattauna da shi. To a wannan lokaci muke cewa Malam Muhammadu mun gode, Allah saka da
amin, amin summa amin, amin summa amin. Abdul, kai magana.
Abdul. Abdul, kai magana. Abdul, za ka yi dambe ko? Za ka yi dambe ko?
Eh, oh.
To shikenan. Eh, ka ce to mun gode sai wata rana.
Mun gode sai wata rana.
To Malam Abdul, mun gode, Allah saka.
Allah ya tsare. Wai sanya ga sanya ga. Eh, ku tsaya ku bi dambe ku biya jama'a. Eh. Haka take mana cikin dambe ku bar zuwa kana tsakiya. Ku bar zuwa kana tsakiya. Allah sa, Allah sa.
To ga dambe nan kaman wa.
La ilaha illa anta.
Ga mana inda ya ka yi
Kowa ya gama shi bai yayi
Ni kuma Garba abu makaɗi ne inda na da tamborana.
Kowa ya gama da bai yayi ba.
Rabu
Kowa ya gama da bai yayi ba.
Amma da ni da su ɗan dambe.
Kowa ya gama da bai yayi ba. Ba ka da tsoron ba
Don an ce mani mata ya zo.
Har yau mai kiɗi mai gaisa.
Garba don an ce mani mata ya zo.
Har yau mai kiɗi mai gaisa.
Ya wata mun ka gaisa ma da shi ne ka bani yadi 10.
Don kawon tuwon ya
Ai duna kiɗan ga kiɗan yaƙi ne. Zaki wanga kiɗin yaƙi ne na yi ma in kuma ba ka iyawa kauce.
In kuma ba ka iyawa
Rana ana mai kiɗan yaƙi.
Ka yi maka baki.
Garba na ga abun mamaki.
Kwartola ya bugun mai mata.
Garba na ga abun mamaki.
Kwartola ya bugun mai mata.
Ban saba ba, ban saba ba.
Ban saba ba da mai ruwa ba.
Ban saba ba, ban saba ba.
Ban saba ba da mai ruwa ba.
Ɗan kishiya da mai haƙuri suye zama da kai a dole.
Ba a cire shi a kai ba.
Ɗan kishiya da mai haƙuri suye zama da kai a